Ke yanzu kuma lokaci yayi da za mu ji ra'ayoyin ku masu saurare.
Jama'a, salamu alaikum. Halimatu Sani Juma da ke muku lale marhaba. Barkamu da sake shiga wani sabon shirin rayuwar masu sauraron ku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Kamar yadda kuka sani, a kowane lokaci muna tattaunawa ne akan maudu'i. Yau ku a cikin maudu'in namu za mu tattauna ne akan cewa jamhuriyar Nijar da Benin na shirin fara yi wa ɗaliban allura rigakafin corona domin kare su daga kamuwa da cutar. Yaya kuke kallon wannan mataki? Kuna ganin ana iya samun nasarar aikin? Kula da cewa ƙasashen Afirka da dama sun gaza wadata jama'ar su da allurar rigakafin. Bari mu malami na farko wanda ya bayyana mana sunansa da kuma ra'ayinsa kamar haka.
RFI Hausa, Usain Abdulrahman daga Maraɗin Nijar. To gaskiya abin da nake so in haɗi bisa kan harkar corona, shi dai talaka corona ma bai san da ita ba, kawai dai ca ake yana da ita. Ko kuma a ce za a muna rigakafi, maimakin ga cututtuka na waɗanda ya kamata a ba da maganin su, sai a tsaya ana sarowa cutar da babu ita dan a saro maganinta. Ba mu san ba dai menene manufar su, ko da menene manufar su. Mu dai abin da muke fata, Allah ya kare mu daga duk sharrin su, ko na hori ko na baki, Allah ya kare mu da sharrukan su. Kawai abin da muke fata, saboda talaka bai da mai tausaya mishi sai Allah shi kawai, shi muke fata. Nagode RFI Hausa, Hussein Abdulrahman daga Maradi, Nijar.
Sashen Hausa na RFI, suna na Salan Dan Jaka Dabar Tsamiya da ke nan arewacin Kamaru. A hakikanin gaskiya, wannan magana ta Niger da Benin, magana cewa wasu ɗauki mataki akan ɗalibansu na yi musu allurar rigakafi ta coronavirus. Mu wannan abun bai zo mana da mamaki ba saboda rashin kishi irin na shugabanninmu. Ita allurar corona na idan aka yi ma mutum ita, wai tambayar da muke wa ƙasashen Turawa, shin mutum ba zai mutu ba shikenan har abada zai zauna tare da mutane? Ko da corona ko babu corona, in lokacin mutuwa ya mutum zai mutu, kuma mutum nawa kayin ciwo suna warkewa tunda lokacin mutuwa su bai ba. Ga abin da ya dace a ba muhimmanci, tsaro. Yau tsaro ya taɓarɓare a ƙasashen mu na Afirka, sai juye-juyen mulki da ake yi tsakanin su. Ya rafi ku tashi lafiya, na kusalan ɗan jaka da tsamiya.
Radio France International. Sunana Aminu Adamu Malam Madori. To muna godiya da dama kyau muke bayyana ra'ayi. Hakika a wannan yunkuri na gwamnatin jamhuriyar Nijar yunkuri ne mai kyau. To amma akwai buƙatar na farko a fara yi wa manyan ƙasar a ce dukkanin sun karɓa kafin a zo ga yara, kuma kafin a yi wa yara akwai buƙatar na farko a nemi izini daga iyayen yaran, kuma a tabbatar da ingancin rigakafin, domin irin wannan abu akan yara za a iya samun matsala in ba a tabbatar da ingancinsa ba kuma ba a samu izini daga iyayensu ba. Na gode Radio France International, ku tashi lafiya. Sunana Aminu Adamu Malam Madori.
Radio Faransa mai albarka, suna na Amar Soja ɗan Nijar mazamni a nan ƙasar Libya Tripoli. To mun gode da wanga maudu'i ne yau da kun ka ba mu a game da yau ne ƙasar jamhuriyar Benin da ƙasa ta jamhuriyar Nijar za su yi wa ɗaliban makaranta da sauran al'umma allurar corona saboda rigakafi. To gaskiya fatan da za mu yi dai Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya, amma ni kaina ba zan kai a yi mini wannan allura ba, kuma ba zan ba wani na goyon bayan ya je a yi mishi wannan allura ba, saboda alluran nan sosai mutane suna aibata ta, wasu an musu za ga idanunsu sun kumbura, wasu kuma har guragu ma take mera su. Bakin ra'ayi na kenan, a tashi lafiya.
Sashen Hausa na Radio France, barka ku da wuni, da fatan da an wuni cikin koshin lahiya. Eh, gaskiya lalle ni wannan allura za a ma ɗalibai na jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin. Gaskiya ni ganin nake a wanda yake so dai a mashi, wanda kuma bai so a bashi lahiya, dan ganin cewa likitoci ma a kwanakin baya sun ce ba su aminta ma da ba kuma likita ba ne aminta cewa eh lalle ya yarda da cewa a mashi wannan allura ta rigakafi bale ɗalibai. Amma wanda yake so, wanda bai so kuma a bashi lahiya, game yadda cewa na ga gwamnati ta Nana ce ga cewa kusan kowa so take sai an mashi. Wanda yake so a mashi, wanda bai so kuma a bashi lahiya. Lahiya ai ta amfani mai ita. Na gode RP, a tashi lahiya daga Isu Mai Mulku, Arlit, jamhuriyar Nijar.
RFI Hausa, ɗaya daga cikin masu sauraron ku ne Abdulgafar Mahmudu dan jamhuriyar Nijar. Wato gaskiya wanga mataki da hukumomin Nijar suka shirin doka, ina ga mataki ne mai kyau, amma kasancewa sai an yi shi da manuha mai kyau zai kasance abun ƙwarai. Domin ita ainihin allurar COVID-19 ba gaskiya yi ne ba laifi ba ne, domin kare kai ne, amma banda tirsasawa ko tilastawa juna ko yi wa juna barazana na nuna cewa mu adda iko, mu adda ƙarfi, insha Allah. Lallai amma in dai za su yi shi da manufa mai kyau kam mataki ne mai kyau, duk da cewa ni ina mamaki da hukumomin mu kasancewa duk abin da ya sha talaka kai ba shi su magana akai ba.
Har yanzu ya ana tare da shirin ra'ayoyin masu sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI da ke baku damar bayyana batutuwan da ke damu ku tare da ni Halima Sani Jumare. Kamar yadda dai kuka ji a cikin labaran duniya, yau shirin na tattaunawa ne jamhuriyar Nijar da Benin na shirin fara yi wa ɗaliban makarantun allurar rigakafin corona. Yanzu kuma bari mu bi sakonnin naku da kuka turo mana ta shafin sada zumunta wanda Nasiru Sani zai karanto mana da sakonnin naku a shafin Facebook.
To ga yadda sakonnin nasu ya zo mana a shafinmu na Facebook. Zan fara da Abdulkadir Isa da ya ce RFI, gaskiyar magana Afirka babu corona, amma akwai yunwa da ƙarancin aikin yi. Don haka su taimaki talakawa akan abin da ke damun su, su bar damun su da abin da ya zama karya ne. Shi kuwa Sani Sarki cewa ya yi nifa ko Saudiya zan je aka ce za a yi min wannan allura to na fasa. Sannan baban gida IBB Giyawa da Nazifi Ibrahim Rugar Malam Shagari da Balaruwan Kanwa daga jihar Sokoton Najeriya suka ce hakika wannan mataki da ƙasashen jamhuriyar Nijar da Benin ke son ɗauka na shirin fara yi wa ɗaliban makarantun rigakafin annobar corona domin kare su daga kamuwa daga cutar, hakan ya yi daidai, domin kuwa Hausawa kan ce rigakafi ya fi magani. Fatanmu dai Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulai. Shi Kwatanimu Inuwa Zangon Buji daga karamar hukumar Dutsen jihar Jigawa a tarayyar Najeriya cewa yayi assalam sashin Hausa na Radio France International, hakika mu a garinmu tuni aka yi wa ɗaliban ajin ƙarshe na sakandare allurar rigakafin COVID-19. Sai Aisha Barista Chole Maska tare da Sumayya Barista Maska suka ce assalam RFI Hausa, fara yi wa ɗalibai makarantun allurar rigakafin cutar corona a ƙasar jamhuriyar Nijar da ma Benin hakan ya yi kyau, da fatan za su ba da haɗin kai, mun gode, a tashi lafiya. Sai Abdulrahman Rabiu Abubakar ya ce amma fa a Najeriya kam da an ga tashin hankali da yawan iyaye ba yarda za su yi ba a yi wa yaransu kamar dai yadda aka yi a polio. Sai Malam Ango malamin makaranta da Salisu Isa Fana suka ce shirin fara yi wa ɗalibai na makarantu allurar rigakafin cutar corona don kare su daga cutar ta corona ya yi daidai, domin masu iya magana na cewa lafiya amfanin mai ita. Sai Muhammad Awwal Abubakar da ya ce da kyau. Sannan sai Hassan Aliyu ya ce 'yan Afirka da yawa ba su yi imani da corona ba, ina cikin waɗanda ba su yi imani da wannan cutar ba. Sannan Malam Umaru Kamba Yawuri tare da ɗan Asabe mai fata Yawuri da Aliyu Usama Taka Lafiya, salam RFI Hausa, yunkurin rigakafin allurar corona da ake son a wa ɗaliban Nijar da jamhuriyar Benin, to mu kam sai mu ce Allah ya kyauta kawai, to amma can ga su gada wai zomo ya ji kiɗan gangan farauta. Sannan Umar Abdullahi Gambaki jihar Bauchi ya ce da wato tare da Abubakar Salisu Gozaki tare kuma da Ibrahim SD Kusfazaria suka ce hakika yunkurin fara yi wa ɗaliban rigakafin cutar coronavirus da ƙasashen Benin da kuma jamhuriyar Nijar ke yi hakan yayi daidai, domin kuwa hakan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen bayar da kariya ga lafiyar ɗaliban, mun gode. To shi kuwa Muhammad Wada ya yaji Ganduha, da fatan dai na faɗi sunan daidai, daga jihar Bauchin Najeriya ya ce muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan annoba da ta addabi duniya. Shi kuwa Abdullahi Adamu Antawa daga jihar Jigawa cewa ya to mahukuntan Nijar da Benin, muna fatan za ku wa waɗannan ɗalibai allura mai inganci da ya kamata domin kaucewa yin kitso da kwarkwata. Allah ya ba da sa'a, amin. To Halima, kin ji dai yadda sakonnin nasa ya zo mana gare ki.
Madalla Nasiru Sani kenan. Kafin mu je ƙarshen shirin kuma bari mu sake jin wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka turo mana akan maudu'in da muke tattaunawa.
Kuna magana da Mamman Sani Dauda wanda ake kira da Bigiman Fada Ironan. To wai a yanzu ma kenan akwai corona virus. Mu ji muke an wuce da babin corona, sai dai wani an shiga wani sabon shafi. To mu dai a ganin mu gaskiya babu wani zancen a ce a ɗauki amma yara ɗalibai rigakafin corona, saboda muna ganin babu ita. Ya kamata dai a ɗauki wani mataki dai na wata kare wasu lahiya wanda ya kamata, kamar na wani sankarau, wani jinin da waye dai, amma dai ba wai corona ba. A ina corona take?
Abdulaziz Muhammad Al-Mustafa Ibrahim Birni da Magaran mazaunin Magariya, RFI Radio France International.
Maudu'in ku ne shine akan yi wa allura yara ta coronavirus a Benin da kuma Niger, wai ake ƙoƙarin ya zama tilas. Mu fa duk ba wannan ba ne a gaban mu. Mu abin da muke so hukumomin mu kawai su ɗauka na ƙasashen Afirka shine su kula da mu ta yadda za su ba mu kiwon lafiya na abin da yake damun mu da karatu da kuma abincin da za mu ci. Kawai wannan shine su nema mana hanyoyi, wannan ba wai kasancewar coronavirus ba. Wannan can turawa su ne ta shafa. Coronavirus kawai mura ce irin wadda muka saba yi da kodayaushe. Mai yi taware kawai mu yi taware shine, amma wannan ba shi ba ne a gaban mu. Sako daga Abdulaziz Muhammadu Mustafa Ibrahim Birni da Magaram.
RFI Hausa, Radiyon France mai albarka, suna na Siraj Haruna wanda aka sani da Litora da Magaram, Jamhuriyar Nijar. Dangance da allurar corona wanda aka ce a ƙasashen Afirka za a ma kamar kasa biyu kamar Jamhuriyar Nijar da Benin, to wannan abun gaskiya ya kamata a ce magabatan Jamhuriyar Nijar da Benin, ko kuma in ce shugabannu na Afirka, ya kamata a ce suna samo allura ingantatta akan talakawa kuma a kan wanda aka ce za a ma wannan allura ta corona, duba da cewa ana kawo allurori amma ba sa isa, sun yi kaɗan kenan. Wannan magabata ne ya kamata a ce su tashi tsaye tsayin daka su kawo allura isassa, shine ya kamata a yi. Suna Nasiraji Haruna wanda ya aka san da Letoro da Magaram, Jamhuriyar Nijar.
Sashen Hausa na gidan Rediyo RP, muna tare da Abdul Rashidu ɗan garin Ciro daga yankin Marba jihar Tawa, jamhuriyar Nijar. Dangance da annuran da za a yi ma wannan 'yan makaranta, to ya kamata wannan abu ne mai muhimmanci gaskiya. Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki kowane ɗan makaranta ya danganta, tunda an kace rigakafi ne, kina rigakafi ya yi magani. Kenan ya kamata su ba da goyon bayan su kowane ɗalibi a yi mishi allura ta rigakafin ciwon corona. Eh, insha Allah lalle kam wannan abu mai muhimmanci na sashen Hausa na RFI, a tashi lafiya.
Kuna tare da mai sauraron ku Ismail Abdul Nasir, dan Nijar mazauni Zalleta, ƙasar Libya, sashen Hausa na RFI. To hakika matakin da gwamnatin ƙasa ta jamhuriyar Nijar ta ɗauka da jamhuriyar Benin na shirin yi wa ɗaliban makaranta allurar rigakafin corona, wannan mataki ya yi daidai don su samu damar gudanar da karatunsu cikin tsanaki. Duba da irin yadda corona ke ƙara matsowa tana hana mu mutane gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Wannan mataki ya yi daidai. Daga mai sauraron ku Ismail Abdul Nasir, ɗan Nijar mazauni Zalleta, ƙasar Libya.
Sashin Hausa na Radio France International, sunana Yawo Ali mai gyaran takalmi daga nan Dutse, babban birnin jihar Jigawa a tarayyar Najeriya. To alhamdulillah, wannan abu ne mai kyau gaskiya dangane da yunkurin da hukumomi a ƙasar Nijar da kuma wani yanki na Sahel suka yi domin gabatar da allurar rigakafi zagaye na biyu. Wannan abu ne mai kyau gaskiya, kuma ina kira ga al'umma musamman 'yan makaranta da kuma matasa da aka fi danganta wannan allurar rigakafi zagaye na biyu, abu ne mai kyau, akwai buƙatar su ƙara ba su haɗin kai hukumomin da za su aiwatar wannan abu, domin wannan annoba yadda ta addabi wasu yankuna musamman wajen taruwar jama'a, wannan gaskiya yunkuri ne mai kyau kuma muna goyon baya. Akwai buƙatar al'ummar wannan yanki su ba su cikakken haɗin kai wajen kawo ƙarshen wannan annoba. Allah Ubangiji da ya kawo mana ƙarshen wannan annoba a ƙasar Nijar da kuma duniya ma baki ɗaya.
Radio Faransa International, suna na shugaba Iliya Mai Kanti da Shayi Garkin Daura. Hakikan shirin allurar rigakafin coronavirus da jamhuriyar Nijar da Benin da za su yi, to wannan mataki mai kyau ne. Dama an ce rigakafi ya fi magani. Hakikan tun da wannan allura an auna ta an gabata da wata illa, to ya kamata a karɓi wannan rigakafi, shi ya fi kyau. Kuma Allah Ubangiji ka raba mu da wannan cuta da cututtukan dukkan da muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka mana maganinsa. Na gode Radio Faransa International, suna na Iliya Mai Shayi Garkin Daura, da fatan za ku ta lafiya, muna tara kullum.
A nan za mu ja labulen shirin sai gobe. A madadin wanda suka taimaka ya zo muku, musamman Nasiru Sani, injiniyan mu a yau Tukur Ibrahim Keffi, Halima Sani Jumare nake cewa a huta lafiya.
Cutar corona ban san lokacin da na ganta ba, amma na san wanda na gamu da shi. To idan na harbu da ita, zan killace kaina, zan kuma bayyana wa likita mutanen da na yi mu'amala da su. Har ila yau zan gaggauta sanar da abokan aikina da iyalaina da abokaina. Sanar da su cikin gaggawa zai ba su damar killace kansu da kaucewa yaɗa ta ga wasu. Tabbas bayyana waɗanda suke fuskantar haɗari zai taimaka wajen rage yaɗuwar cutar.
Saƙo, sanarwa, kariya abu mai kyau ne a aikata su lokaci guda.
Cutar COVID-19 abu ne mai iya faruwa. Gaba ɗayanmu za mu ci gaba da ƙoƙari.
RFI.